Muke Labari TV. Muke Labari TV. Muke Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Rarara zai aurar da yaransa guda 10 a rana ɗaya. Fitaccen mawaƙin siyasa a Najeriya, Dauda Adamu Abdullahi Kahutu, wanda aka fi sani da Rarara, yana shirin gudanar da babban biki na aurar da yaransa guda 10 a rana ɗaya. An tsara gudanar da wannan biki ne a ranar Alhamis 26 ga watan Satumban shekara ta 2025 a jihar Kano. Rarara, wanda ya shahara da waƙoƙin siyasa a Najeriya, ya ɗauki nauyin dukkanin hidimar bikin tun daga ɓangaren angwaye har zuwa amaransu. Bikin zai haɗa da iyalai 10 da za a ɗaura aurensu a lokaci guda, a wani abin da ke nuna ƙwazon Rara wajen gudanar da al'amuran iyali da al'umma gaba ɗaya. Rahotanni sun tabbatar da cewa dukkanin yaran da za a aurar yara ne ga Rarara kai tsaye, kuma za a gudanar da bikin ne a cikin kwana 21 masu zuwa in Allah ya yarda. Ko a baya-bayan nan ma Rara ya aurar da wasu daga cikin yaransa a irin wannan tsari na taron aure, abin da ya jawo yabo daga al'ummar Kano da Najeriya baki ɗaya. Ana sa ran cewa bikin zai tara manyan baƙi daga sassa daban-daban na ƙasa, ciki har da 'yan siyasa, mawaƙa, iyalai da abokan arziki. Har ila yau, za a gudanar da wannan biki cikin tsarin al'ada da addini, tare da haɗin kai daga malamai da dattawan al'umma. Wannan mataki na Rara ya sake nuna irin kulawa da ɗaukar nauyin rayuwar iyali da al'umma da ya daɗe yana nunawa, inda ya jaddada cewa yana son ganin yara sun samu aure cikin sauƙi da mutunci. A wata tattaunawa da aka yi da shi a baya, Rara ya bayyana cewa, "Ina godiya da addu'o'in al'umma kuma ina fatan Allah ya sa wannan biki ya kasance mai albarka ga iyalai da jama'ar Kano gaba ɗaya."
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.